Na gaba shi kuma yake cewa, malam, dan Allah menene hukuncin saukar Alkur'ani da ake yi wa mutum idan ya mutu?
Idan mutum ya bar duniya, abin da yake buƙata daga 'yan uwansa musulmi shine ce addu'a. Wannan shine babban haƙƙinsa a kansu. Duk sanda suka tun sanda ya rasu, to babban haƙƙin da yake ya rage na dole su yi masa, wanda yake ƙarƙashin wujubul kifa'i, wanda idan wasu sun yi sun ɗauke ma wasu, shine addu'a. Addu'a ita ce sallar jana'iza da muke masa. Sallar jana'iza, an ka kula, sallah ce da aka shir'anta ta domin addu'a ga mamaci. Shi yasa za ga ba ta da ruku'u, ba sa sujjada. Ana ake yin sahu, ana za a yi ta, a karanta Fatiha da sura a bisa kauli mafi rinjaye, sannan a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma a yi wa mamaci ko wacce ta rasu addu'a, ko yaro ko babba, a yi masa addu'a. To sannan aka je aka kai shi aka binne shi, nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'u li akhikum at-tathbit fa innahu al'ana yus'al. Nan ma inda aka gama binne shi, nan ma Annabi ya ce ku yi wa dan uwanku addu'a. Saboda haka shi haƙƙinsa da yake kan mu shine addu'a. Alladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kaga Allah da yake ba da labarin mutanen kirki waɗanda suka cancanta a taimaka musu da kuɗin fai'i, bayan an faɗi al-muhajirun, an faɗi al-ansar, kaso na uku su ne waɗanda suka zo daga bayan muhajirun da al-ansar. Su kuma sifar da suka sifantu da ita shine addu'a ga magabatansu, addu'a da Allah cewa da cewa Allah ya gafarta musu. Sau aka mamaci babban abin da yake buƙata shine addu'a, ka sa kai masa addu'a, amma ba sauka alqur'ani ba. Sauka alqur'ani wannan ba ta daga cikin abin da aka shar'anta. Inda tana daga cikin abin da aka shar'anta, da waɗanda za su fara yi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an yi masa rashe-rashe, ya rasa wacce yake so ba kaɗan ba, wacce taimaka masa, na Khadija. Ba cewa ya an tara an yi karatun Qur'ani ba, ya rasa masoyansa irin su Hamza da ya tsaya masa, ya zanto a lokacin da kafirai suka kuntata masa, suka shiga matsa masa lamba, bai samu aka sarara masa ba sai lokacin da Hamza ya musulunta, ya zanto garkuwa ga musulunci a lokacin. Ana yin hijira ba da jimawa ba, shekara ta biyu a yaƙin Badar, afuwan, a yaƙin Uhud, shekara ta uku aka kashe shi. Amma ba mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tara mutane ana masa sauka ba, ana karance masa Alqur'ani ko wani abin da ya sauka na Alqur'ani. Inda wannan wani abu ne mai kyau, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma waɗannan waɗanda yake so. Ya zo ya rasa wasu daga cikin matansa da suka
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Yan uwa, mun sake dawowa ta biyu. Abin mamaki, wato da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan wayannan hawarijawa wallahi za su raba mutane da addini gaba ɗayansa. Yanzu tambaya aka yi wa Mansani professor cewa za a iya karanta Alkur'ani ga mamaci, ya ce bai inganta ba, babu shi, ba za a karanta wa mamaci Kur'ani. Ya kore Kur'anin nan ba, ba kiɗa za a yi ba, ba shan giya ba. A'a, babanka ya rasu, a taru a karanta masa Alkur'ani, a sauke Kur'ani, Allah ya kai ladan gare shi, Allah ya gafarta masa. Man Sani ya ce a'a, ba za a yi. Haka Man Sani shekaru 2 da ya wuce a Bauchi ya ce mutane ka duba, saboda bidi'a, wai mutum in ya yi sabon gida ya zo ya ce a zo a sauke Kur'ani, ya ce babu shi. Yanzu shi yasa wa fi anfusikum afala tubsiruna, abinda suke korewa din wataƙila masu suka fara a duniya, an yi wa malamansu, an yi wa shehinansu, amma yanzu kai su kuma su zo su hau mimbari su buɗe baki gajaja Sai su dinga kore abu. To yanzu dai gashi nan wannan al'ukudu ne a bagaddama. Al'ukudu ne yanzu a hannu. To bari mu je gidan Shehul Islam Ibn Taymiyyah Harra'i, wanda hatta inna lillahi wa inna ilaihi man sani yana kamanta manzon Allah da ɗan Taimiyya. Siffan da ya kamanta ɗan Taimiyya, ya ce manzon Allah ma yana da irin wannan siffa na ɗan Taimiyya. Duba fa jahilci, ba a kwatanta mutum da kowane irin tarkace. To ku ji karatu. Ma katabahul ulama'u fi wafati shah, abinda malamai suka rubuta a yayin halakar. Haka Lawan Triumph ya ce, halaka za a ce, don har ya jingina wa shugaban halitta, ya ce halaka da mutuwa da wafati duk abu ɗaya ne. To saboda haka abinda ka duba yanzu, ka duba wannan kaga ishara ce. Ibnu Taymiyya da ya mutu ba su yi amfani da kalmar mutuwa ba ma. Duba abin da aka rubuta, ma katabahu ulama'u, gashi nan, ma katabahu ulama'u. Suka yi amfani da kalmar wafati, suka yi amfani da kalmar wafati. Ma katabahu ulama'u fi wafati shekh, ba mautu ba, ba halaka ba. Amma ɗan iska Lawan Triumph yake cewa za a iya a cewa manzon Allah ya halaka, wai da sunan ya mutu. Amma gashi nan, gashi Ibnu Taymiyya ma darajansa ya wuce a ce masa ya mutu. Almajiransa ba su yi amfani da kalmar mutu ba, sun yi amfani da kalmar wafat. Amma wannan ɗan tramol yake cewa za a iya gaya wa manzon Allah kalmar halaka. To ni kuma ba zan ce wafati ba. Lokacin da Ibnu Taymiyya ya halaka, abinda malamai suka rubuta, inda daɗi ku ji, in ka ji zafi to haka muka ji zafi. Man halaka a jingina wa manzon Allah, kai an yi sinanne a gurin. To abinda malamai suka rubuta a yayin da Ibnu Taymiyya ya halaka, kala shaykhul ilmu, kala shaykh ilmu dini, wa fi lailatul isnaini li 20 min zilqada min sanati 28 wa 700. Kaji ko? Kuji abin da suka ce, tawaffa shaihu al-imam, kuji tawaffa shaihu, kaji ko? To ni babu da zan ce halaka shaihu Ibnu Taymiyya ya halaka, al-imamu al-allamatu al-faqih, kuji yadda yake kirara shi. Amma muka yi wa Shehu Tijjani ya zama bidi'a. Kuji yadda ake kambama shi. Kuma ka duba da aka zo na biyu din ma suka ce tawaffa shaihu, ba su ce halaka shaihu ba, ba su ce halaka shaihu ba. To amma yanzu za mu goge tawaffa ɗin, za mu sa halaka shaihu. Lokacin da Ibnu Taymiyya ya halaka, al-imamu al-allama al-fakihu al-hafizu.